Jafar ya dube shi kawai ya ci gaba da tafiya, ya juyo da shi. Sai a lokacin ya kula da takardar da aka manna mishi a bayan rigar shi da gaban rigar shi. Duk wanda ya san shi ya kira wannan lambar. Sai ya miƙa mishi hannu suka gaisa, ya kama hannun shi ya shigar da shi motar da yake ciki, ya ce, "Abban, ka san waye wannan?" Abban ya girgiza kai ba tare da ya yi magana ba. Ya ce, "Mijin Zuhura ta ne." Kai! Ai, a take suka buga lambar, aka ɗauka. Sai ji ba Hausawa ba ne. Cikin Turanci ya sanar da su ya ga ɗan uwansa, ya aka yi suka same shi. Suka ce yanzu shi suke nema, an fita da shi ne daga gari ko Allah zai sa a haɗu da ‘yan uwansa, kuma sai aka neme shi aka rasa. Ya faɗi wani supermarket ya ce suna wajen. Wata mace da wasu maza biyu suka zo. Sun koma can gidan da Jafar yake, sun sanar da shi sun tsince shi ne cikin daji a yashe, sun zauna da shi a asibiti, sai ya samu matsala don san baya magana, ya manta sunan shi, illa iyaka baya cewa komai sai baby, baby. Domin yi ta yawon zuwa asibiti da shi, amma har yanzu ba a yi nasara ya gano komai ba. Ɗan uwana ne, sunan shi Jafar. To sun shirya komawa Kano ranar Lahadi misalin ƙarfe 10 jirgi ya ajiye su. Kai tsaye gidansu suka nufa. Gidan a cike yake da jama'a. Lokacin da Baffa ya gansu ya kaɗu sosai, sai dai hankali duk ya tashi saboda sam Jafar bai san ko shi waye ba. Hankalin Zuhura ya fice a jikinta, ta rasa yadda za ta yi da rayuwarta. Shi ko Suleiman ya firgice sosai. Haka dai batun biki ya tashi saboda bayyana Honije ɗin Zuhura. Matar da ta taimake shi mai suna Sufiya irin 'yan gayun nan ne. Zuhura ta ce da Suleiman, ya kamata ka koma gidanka tunda mai gida ya dawo. Ya ce, to ai gidan da 'yan haya, sai dai idan shekara ta zagayo su tashi sai na koma. Haka suka ci gaba da zama, tana zagayawa da Jafar waje, tana sashi farin ciki, tana yi mishi abubuwan nishaɗi da ɗebe kewa. Kai tsaye maganin gargajiya aka nema, saboda a yadda Safiya ta ba su tabbaci sun nema mishi magungunan bature shiru. To an samu ci gaba, zai yi hira sosai da mutum, sai dai tunanin shi ya ƙi daidaita. Suleiman hankalin shi ya tashi matuƙa ganin Jafar yana ɗaukar alamun warkewa, saboda shi san bai yi tsammanin hakan ba, shi yasa yake cin karen shi babu babbaka. To amma yanzu ya tabbatar wataran tunda har zai shige ɗaki ya ji su tsit, to lalle wataran zai farfado daga dogon suman rashin tunanin da ya shiga. Saboda haka idan Zuhura ta fita sai ya tasa Jafar a gaba yana ce masa Zuhura muguwa ce, ba ta son sa, za ta kashe shi wata rana. Yana jin ya ce za ta kashe shi, ya ce bebi na na da kyau, ta iya kwalliya, ina son ta, tana da kirki. Suleiman ya ce, a gabanka take haka, bayan idon ka zagi, ka san zagi? Ya ce, a'a, haka take yi, ya nuna mishi. To ya idin ya tsaya sosai game da rashin lafiyar Jafar, saboda ya ce ya fi son farin cikin Zuhura a kansa, zai kuma nemo mata farin ciki. Duk halin take ciki da ƙanin mijinta ta sanar da yaya Din, shi da ɗan uwanta Nazi, don duk cikin dangi ba ta da kamarsu. To, sun sami Suleiman, shi Din da nasiha ya zo sai cewa yi, kai ni ban taɓa ganin soko mutum irinka ba, kana son yarinyar nan ba ta son ka, ka shige mata rayuwa, wai don kai mahaukaci ne ka ga Jafar ka kawo shi maimakon ka sake ɓadda shi. Din ya ce, subhanallahi, ai kowa da irin zuciyar shi, na yi imani kai ba Jafar ne a gabanka ba, dukiyar shi ce a gabanka, insha Allah kuma sai Jafar ya warke sarai. Shi kuwa zai cewa yi, ai da kai kaga Jafar zaka sake ɓadda shi ne, amma ka kiyaye taɓa Zuhura. Wai kai haka ƙan namiji suke? Eh, mu me yasa ba ma yi wa matan yan uwanmu haka? Ka kiyaye gamanmu. To Hajiya Nuro na yawan zuwa duba Jafar. Suleiman ya ƙi tashi a gidan, wai idan ya tashi Zuhura maza za ta dinga kawowa.
Sofiya, matar da ta tsinci Jafar, ita ma na yawan zuwa. Ita ta taimake shi saboda tausayi, saboda Allah. Amma Suleiman shi ya kwaɗaita mata kuɗin da Jafar yake da shi har da ƙarin gishiri don ta amince, ya ce kawai ta aure shi. To, shishigin Sofiya ga Jafar ya sa Zuhura ta taka mata birki, ta kuma nuna mata mijinta ne. Sannan Sofiya ta zo ta tafi, Jafar ya ce wa Zuhura, "Baby, wai wannan ƙatuwar ta ce ni tana sona, wai za ta auren." Zuhura ta ce, "To kai kuma me ka ce?" Ya ce, "Tab ɗi baby, ce mata na yi sai na tambaye ki, sai ta ce wai kada na faɗa miki." Zuhura ta ce, "Ni ce matarka." "Au, ke baby, ke ma matata ce?" Ya ce, "I." Ya kaɗa kai. Sofiya fa ta dage ita sai ta shigo gidan. Idan Zuhura ta tafi Dubai, sai Suleiman ya kira Sofiya. Ranan ta dawo daga Dubai ya ce, "Baby, zan auri Sofiya." Ta ce, "Wa ya sa ka?" Ya ce, "Suleiman ya ce na aure ta, zan aure ta." Ta ce, "Ni kuma na ce maka a'a." Ya ce, "To ni ma ba na so, ta yi girma da yawa, wannan idan ta kwanta a gado sai ta rage zan kwanta, ko baby, kila ma ba zai rage ba." Zuhura ta yi dariya ta ishe ta, ta ce, "Za ka samu inda za ka kwanta." To, rayuwa ta ci gaba da garawa, Zuhura ta je Dubai, ita kuma Safiya ta kawo ziyara, don yadda take sakewa sai ka ce mijinta ne. Suna zaune a falo, ita Safiya, Suleiman da shi Jafar ɗin, hira suke. Suleiman ya dubi Jafar ya ce, "Jafar, Sofiya ita ce mai son ka, Zuhura ta guje ka, babu abin da take maka, kullum tana bin ƙasashe yawon kasuwanci, ba ta kula da al'amarinka, hakan ya sanya na dawo gidanka na zauna nake kula da kai." Jafar ya ɗan yi jim, ya dinga tunanin wani abu a can baya da ya wuce. Sannu a hankali tunanin ya so dawowa. Ya tuna ranar da tafiya ta kama shi zuwa Lagos, har sun so tafiya ya ji kanshi yana wani irin tsarawa. Ya lumshe ido, sai ya dinga ganin wani mutum hannun shi riƙe da zabgegen takobi yana cewa zai kashe shi. Yana buɗe ido sai ya rasa ina yake, ya rasa gane shi waye. Kawai sai ji ya yi motar su ta gamu da wata mota, yayin da ya ji ya daki wata bishiya wadda a sanadin hakan ne ya zube ƙasa somamme. Jafar ya sauƙi gwauron numfashi ya ce, "Yanzu Zuhura haka ta yi min, to ta kyauta." Aka yi sa'a Zuhura bata dawo ba sai da ta yi sati 2 ta dawo. Ta auna kaya da yawa, ta yi siyayya da kayan da za su dace da wani je ɗinta. Yara suka yi murna ta dawo. Ta gan shi zaune a falo. Ta yi sallama ta dafa shi, ta ce, "Honi je, sannu da gida, ka gana daɗe ko, ina yara?" Ya ce, "Sun wuce Islamiyya." Ya bi ta da ido. Ta yi wanka ta shirya cikin wata tsaleliyar riga, da kanta ta shiga kicin ta shirya abinci. Iya mai girki ta ce, "'Yan nan gaskiya abubuwa suna faruwa, ina jin tsoron faɗa miki." Zuhura ta ce, "Faɗa min kawai." Ta ce, "Jafar fa ya samu lafiya." Zuhura ta jinjina kai ta ce, "Kina nufin yanzu ya samu sosai kenan?" Ta ce, "Yi, ina je miki 'yan nan kar a raba ki da mijinki." "A kada ki damu, akwai Allah." Ta shirya komai ta same shi ta ce, "Honi, ga abinci na yi maka, bari na baka a baki, na san kayan rashi na." Yana ɗan zaune yana jin ta zauna za ta so mu bashi, ya kawar da fuskar shi. Ya ce, "Bashi, da da kika tafi wa yake bani?" Ta ce, "To ka yi haƙuri." Da daddare ya fito wanka ya gyara kanshi tsaf, ya fito a Jafar ɗin shi, ƙamshi ta ko'ina, ya zauna gefenta. Ta ce, "Wani je, wa me yasa na ga kamar kana tare da damuwa?" Sai ku ya ce, "Ya ba zan damu ba, haba Zuhura, bari na faɗa miki, na dawo hankali na tsab naki, na san ko ni waye, na gane a duniyar da nake. Ashe haka rayuwa take, har wata mace ce daban za ta kula da ni wacce komai zai iya faruwa da ni, amma ina cikin wani yanayi har ki iya barin ƙasan nan bayan kin san ina buƙatar taimako. To, na gode.
Sai dai ba zan iya ci gaba da zama da ke ba, saboda ban yarda da soyayyar da kike min ba. Daga yau na yanke igiyar aurena da ke, don ba zan iya rayuwa da ke ba. Sai ta yi tsaye ta kasa taɓuka komai. Ni Jafar ya saki daga warkewar shi? Ta ce, to na gode. Cikin zuciyarta tana karanta addu'o'in da suka sawwaka. Ta ce, na gode da halaccin ɗa namiji, na gode Allah da ban cuce ka ba, kai kai zalunci a gare ni. Allah shine shaida akan duk abin da yake faruwa, sai dai ka ɗauki hukunci mai tsanani a kaina ba tare da ka yi bincike ba. Na gode a bisa abin da ka yi min. Tana fita ta ga Suleiman tsaye a ƙofa. Ta ce, a'a, ai ka daina laɓewa, muradinka ya cika, ka raba ni da Jafar. Menene na laɓewa? Ai abin ɓoye zai fito fili. Abin da nake so ka sani shine Suleiman, kana da 'ya'ya, ka kiyaye sakamako. Juya ta fita. Juniya na kuka ya riƙo ta wai zai shati. Ban zo da kai ba, ku yi zamanku da mahaukacin ubanku, don yanzu na tabbatar da haukar shi, gwanda na kauce tun kafin ya fara duka. A gaggauce ta ɗauki motar ta ta nufi gida, ta yi nasarar samun Baffa tana kuka, ta sanar mishi da komai. Sakin ya zo mishi a bakatatan. Yanayin kukan Zuhura yadda ki zuciyar Baffa. Ya tausaya mata saboda baya son rabuwarta da Jafar. Anya ko Jafar na cikin hayyacin shi yayi saki gare ki? Anya an tabbatar da warkewar shi? Ta ce, wallahi Baffa, Jafar ras yake, na rasa me na yi mishi yayi min haka. Baffa ya ce, shikenan, ya yi wa kanshi, ki shiga gida abinki. Allah ya musanya miki da wanda ya fi shi, domin wallahi ina tausayin rayuwarki. To haka Allah ya tsara miki. Shiga gida ki daina kuka, kada ki yi baƙin ciki, ki gode Allah, in ji Zuhurin Baffa. Tana shiga gida ta faɗa a falo ta yi ta kuka, ta ba wa kowa tausayi, kowa ya ji mutuwar auren Zuhura, ana mamaki irin sakai da Honi je mata. Wani je bai biyo bayan Zuhura ba, su ma sun je an tattara duk wani ko matsanta ta dawo gida. Allah dai ya raba zaman. Tana kammala iddata sai ta ce da Baffa za ta je Sudan. Ya amince, ya ce sati 2 ya yadda ta yi. Zuwan ta Sudan sai ta haɗu da Sawafi, wani ɗan Sudan ne amma shi baƙi ne, yana da kyau. Sun haɗu a unguwar da ta je ziyarar ƙanwar Ummu Kausar, Hajiya Shuwara, ɗan maƙotansu ne. Sawafi matashin malami ne a ƙasar ta Sudan, don yana cikin matasan malaman da ake ji da su. Hakan nan ta ji tana son hira da shi, don hira da shi ilimi ne, babu yadda za a yi kai hira da Sawafi baka ƙaru ba. Kuma ji ta yi gwanda ta bar Najeriya ta dawo Sudan ko zuciyarta za ta samu natsuwa. Ummu Kausar ta ji daɗin haɗuwar Zuhura da Sawafi don ya fito daga gidan daraja da girma, ya kuma zo ya yi magana da Abu Kausar, ya kuma yi mishi alkawarin kai shi can Najeriya ya gana da Babba. Satin ta biyu ta dawo Najeriya, washe gari sai ga Basira ta zo, sun jima suna hirarsu akan kasuwancinsu. A nan take ta bata labarin Honije ya yi aure da matar da ta tsince shi. Ji ta yi kabar Basira ta caka mata wuƙa, amma sai ta nemi ta dake. Basira ta ce, "Au, har kishi kike? Mutumin da ya ci ki, kada dai a ce har yanzu kina son shi." Ta ce, "No, ina tunanin tarbiyyar da 'ya'yana za su samu." Basira ta ce, To ko yanzu ma za ki haɗa kayanki ki koma ne?" Ta ce, "Kai Basira, wancan ma duk da ne, ku yi min uzurin ƙurciya mana, yanzu na yi wayo. Kin sa Allah Zuhura, idan na tuna sai na ji kamar na shaƙe ki." Zuhura ta ce, "To ko yanzu za ki gwada?" Gaba ɗaya suka sa dariya ta raka Basira domin tafiya, suna tsaye jikin motar Basirar. "Ki gaida gida aminiyanmu." Basira ta yi murmushi tare da gyara gilashi da ke idonta ta ce, "Oh ya ɗin, ai na yi zaton Lubaba ta ɓoye mana kai ta kuma hana ka kula mu." "Kai, ai babu ruwan sahiba, kin san tana son duk abin da nake so." Haba, sai Zuhura ta shaƙa, a gabanta zai ce da wata banzar matar shi sahiba. Ta yi tsaki ta ce, "Idan kin gama surutun naki kya gaida gida." Ta juya, ranta na matuƙar suya, ta nufi cikin gida. Ta yi tsaye da ranta tana jan haushin yadin. Eh lalle To wai me ya dame ta da shi ma? Ta yi tsaki. To bikin Hajiya Ladi da tuntuni aka fasa shi sai mijin ya kammala wani karatu da yake, to ya tashi. Sam Zuhura bata samu kanta ba saboda komai su ne a kai, tana cikin gaggan ƙawayen amarya. Larabawan bida'a. Sunan da yaya din ya raɗa mata kenan saboda yadda ta tsane baka ce ta fidda yara biyar a jikinta ba, tsab za ta saje da 'yan matan zamani. Hall ɗin, wato harabar, ta cika da mata masu aji. Zuhura sanye take da wani irin material wanda ta yi oda shi daga Dubai saboda fitar biki. Ɗinkin ya hau ya yi daidai da jikinta, ya yi mata kyau. Yadda ta gyara gashinta ya yi kwance a bayanta, abin ya yi kyau. Tana zaune tana amsa wayar Sawafi, gefenta kuwa Basira ce ke zaune. Kamar an ce ta duba, sai ta hango Yayadin da wasu mata, sai kwarkwasa suke mishi. Oh, Yayadin wai bai san ya girma ba ne? Ya faye son matan tsiya. Wai dama har yanzu yana nan da son matansa? Sai ko ta miƙe tana tafiya. Hall ɗin kawai kallonta ake kamar wata sabuwar halitta. Ta ƙarasa ta shagwaɓe fuska ta ce, "Ruhina, ya ka banne ina karanta wasiƙa jaki? Ka san zuciyata ba ta iya ci gaba da aiki idan baka tare da ni." Ta yi kamar za ta yi kuka. Ta ce, "Waɗannan suwaye?" Ya yi shiru yana kallonta. Rayuwarsu ta baya ta dawo mishi. Ya tsura mata ido. Tsohon tsumi ya tashi. Ta dubi 'yan matan ta ce, "Me ke tafe da ku?" Ɗaya ta ce, "Ki yi haƙuri, mun zo taya shi hira ne don ganinsa shi kaɗai. Ba mu san tare kuke ba, gaskiya kun dace." Ɗayar kuwa tsaki ta buga ta yi gaba. Suna tafiya ita ma ta miƙe za ta wuce. Ya riƙo ta ya ce, "Wallahi baki isa ba, ki koran mun da 'yan hirar sannan ki gudu." Ta shagwaɓe, "Ya din kafa ya son mata." Ya ce, "Ko dai matan ke sona? Ni ka'ida ta ban iya wulaƙanci ba, ina girmama kalmar so, duk macen ba na iya yi mata wulaƙanci." Ta ɗan gyara zama ta ce, "Gaskiya ka ce masu su daina yi maka haka, idan ba haka ba wata ran sai na make wata." Ya dinga murmushi tare da jin daɗin kalamin ta ya ce, "Zuhura, ba kya sona, ina jin tausayin kaina, na san duk ranar da Jafar ya dawo za ki iya koma mishi." Ta yi shiru tare da haɗa rai ta ce, "Kawai ba na son tuna baya, domin idan na tuna ina jin wani kunci. Don Allah ya yarda mu rufe wannan babin." Ai ba zai rufu ba. To ai sai kai kai kaɗai. Da miƙe za ta tafi, ya riƙe hannunta ya tsura mata ido. Sai ta ce, "Sakar min hannu." Ta faɗa cikin sarƙewar murya, ta koma ta zauna. "Me kake so na yi maka wanda zai nuna maka Zuhura na son ka?" Ya ce, "Ki amince min na yi wa Baffa magana aurenmu." Ta ce, "Wai kai baka yin zuciya? Ka tuna fa yadda abubuwa suka faru." Ya ce, "Ba komai, ban isa na hana ikon Allah tabbatuwa ba, ni musulmi ne." Ta ce, "To shi kenan, na baka dama." Misalin ƙarfe 4 Zuhura na kasuwar Sabon Gari ana shirya mata wani lu'u-lu'u da za ta sanya a gurin dina bikin da suke an shirya. Mai shirin na yi mata magiya cewa ta kawo mata irinsa don bata taɓa ganin wannan design ɗin ba. Ta ce za ta kawo. Matar ta rakota har inda motar ta take. Ƙamshin shi ta ji yana cikin wasu ƙananan kaya, ya yi masifar haɗuwa, ya yi kyau sosai, amma san baya burge ta domin tana jin haushinsa. Jafar ne, anya za ta sake haɗa ido da shi bare su yi magana? Ta shige motarta tana ƙoƙarin ta tayar da ita, cire makullin motar. Ya ce, "Hajjaji Zuhura, kina nan da kyanki, kina buga duniyarki yadda kuke so." Kalaman shi sun yi mata ciwo. Ta ce, "Jafar, me kake nufi da ina buga duniya? Tun da waya bata sa ni na nemi maza ba, na tabbatar daɗi ba zai sa ni ba." "Ah, wallahi ba nufi na kenan ba. To ya gari, wato ba kya nema na bari 'ya'yanmu ko?" Ta ce, "'Ya'yanka dai, ni yanzu ji na nake fallon ɗaya, ba na tunanin 'ya'yanka, yadda nake ji na kamar ban taɓa haihuwa ba. Na cire su a raina, babu su, ba ni makullin mota ta na yi gaba." Ya ce, "An hana, ko kina da ƙarfi?"
Ta ce, ba ni da ƙarfi, sai dai karka manta ni ɗin mace ce, kuma ina da bakin na yi maka ihun ɓarawo. Eh, lalle yarinyar nan kin ci abinci. Ta ce, ko na gwada ka gani? Sai ya miƙa mata makullin. Gashi nan, sai dai kin bani mamaki da baki zo min muna aure na ba. Ta ce, ka gayyace ni ne? Ai da na zo ko casu ne da na shirya maka. Tunda ni ɗin Larabawan bida'a ne, sunan da yayi din ya raɗa min kenan. Ta ja mota ta bashi a tsaye yana yabo yadda ya ga ta ƙara kyau. Tana isa gida ta hango motar Din ta shiga. Tana tsayawa ta hango shi ya nufo ta fuska a haɗe, ya ce, to wancan baƙin balarabin da kika gayyato mana kuma fa? Ta ce, ni ɗin? Ya ce, kina da baƙo daga Sudan. Ta ce, ba dai Malam Sufafi ba ne? Koma waye ne uhu, ki tattara shi ya koma ƙasarsu, idan ba haka ba to. Ta ce, kai yayi din, ban san ka da haka ba. To gani ya haɗa girar sama da ta ƙasa ya sa ta ce, to bari na sallame shi. Ashe shi tuni ya din ya gabatar da kanshi a matsayin mijinta, duk abubuwan da aka kawo mishi bai ci ba, suna gaisawa ya godiya ya wuce abinsa. Baffa ya yanke ranar ɗaurin aure Lahadi mai zuwa, an shirya walima saboda a ranar za ta tare, 'yan gidan suna ta shirye-shirye, yayin da Lubaba ta sanya yayadin a gaba ta ce, Dini, ba zan iya kishi da wannan yarinyar mai siffar karuwai ba, yarinyar da har yanzu tana bin mahaukacin mijinta, ka sake ni kawai, ni na haƙura na bar mata kai. Dini ya dariya ya ce, haba Lubabat, sai ka ce ba mace ba, kada ki tsorata, ke da kika ce na auro uku rana ɗaya? Ta ce, na amince idan dai ba Zuhura ba, saboda wallahi matuƙar Zuhura na damanka ba za ka taɓa ganin kima da daraja ta ba. Sau nawa muna tare za ka ringa maka min sunan Zuhura. Ni kam na shiga uku, masifa za ta shigo min gida, don Allah din ka rabu da ni, na bar mata kai. Kuka sosai take, ta ba shi tausayi ainun. Ya ce, wallahi Lubaba, babu yadda zan wulaƙanta ki akan kowace mace, domin ke ce matata ta farko kuma ke ce uwar 'ya'yana. Ta ce, na ji, amma aini ba ka so na, Zuhura kawai kake so. Duk wanda ya san ka idan ya ji za ka auri Zuhura tausayi na yake ji, ni kan na shiga uku. Rarrashin ta ya zauna sosai yayi tare da yi mata alƙawura da dama. To, an ɗaura auren Din da Zuhura, ɗaurin aure mai tarihi cikin zuriyar su Baffa. Ranar sai da ya shirya walima ta manyan mutane wacce aka yi bayan ɗaurin aure. Danginta da suka zo daga Sudan suna da yawa, an yi walima wacce 'yan gidan suka shirya, farin ciki mara misaltuwa ya faru a gurin dangin su, amma ta haɗu ta haɗe haka ango, don dama ita ta je ta shiryo musu kayayyakin da za su yi fitar biki. Kowa ya ga waɗannan masoyan abin zai burge su. Bakwai musu addu'a tare da roƙa musu farin ciki har ƙarshen rayuwarsu. Gidajen talabijin an nuna walima, don haka a nan Jafar ya gani ya ji wani iri a rayuwarsa, ya ji takaici. Shin dama Zuhura za ta iya aure? Za ta iya rayuwa ba tare da shi ba? Shi kenan ta shiga gidan da ba za ta fita ba? Don ya san irin son da Din yake mata. Ya yi shiru, ya sanya yara a gaba yayin da Sofiya ke mishi hira, ita ba ta san haushin ta yake ji ba. To masu mu, a nan za mu kwana a cikin karanta wannan littafin ƙanin.